الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفك لنا بها القطع وتغمرنا بالعطاء وتجعل أمام أمام لنا بها الخطى، بجاه سيدنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد، shugabanmu za'imul harakati Tijaniya fi Ghana wa ma jawaraha, manyan malamai da suka gabata a wannan wuri mai girma, shayi na Sheikh Mu'az, waɗanda suke ca 'yan uwan tagwaici, kun san babban ɗa yana iya zama kamar abokin uba ne, amma ɗa ne. Manyan shehannai da suka haɗu nan, malamai na tun daga su Sheikh Ahmad Fiqh Sunna, Sheikh Malam Abdul Muhaimin, ga limamin Bare Bari, ga Saidi mai sunan kakanmu Sheikh Malam Haruna, ga babban wa ko uba Alhaji Wafa, da sauran dukkan manyan da suka haɗu nan, Saidi Malam Murtada, manyan limamai waɗanda ba sai na kamo sunan kowa ba da sunansa da girmansa. Sa'annan kuma babbar shugabanya sai da Fatiha, babba 'yar babba jikan babba, kamar yadda ya gabata. Riwaya ta taɓa zuwa wata rana maulanmu Sheikh Abubakar Chota radiyallahu ta'ala anhu yana gaban maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu tare da Sayyida Ummul Khair. To ya ja jinin jikinsa sosai, yana kallanta ya kalli Shehu Ibrahim, sai yake cewa, sai Shehu Ibrahim ya ce, "A ya na ga abin girman ya yi yawa in ka kalle ta, kuma iyalanka ne?" Sai ya ce, "Eh, ubanta ne da girma." Shehu Ibrahim da kansa ya ce, "To ai abin da mahaifina ya haifo, mahaifinta bai haifo shi ba. Ai ni na haifo ta, ba mahaifina ko shi ya haifo ni." Ai mun gane karatun. Saboda haka tana nan da girmanta da waɗan 'yan uwanta da kuma waɗanda suke bayanta gaba ɗaya, da 'yan uwa malamai, khalifofi, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, masoya Maulan Sheikh Tijani, Maulan Sheikh Ibrahim, masoya Zaibul Haraka gaba ɗayan mu, manya da ƙanana, maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya da Allah ya tara mu a wannan bagire mai albarka cikin gari mai daraja a wannan lokaci kuma mai tsada, lokacin da yake bayan la'asar. Ubangiji ya yi rantsuwa da wal asri saboda ta ƙunshi abubuwa da yawa. Malamai sun yi fassara da yawa. Wal asr, Allah ya rantsuwa da zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu baki ɗaya, shekaru 63 a duniya. Sa'annan kuma har wa yau wal asr, saboda abin da ta kunso na ɗauko maulanmu Shehu Ahmad Tijani da maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a asr ɗin, abubuwan da duk dai za a faɗa, to har wa yau tana cikin mu ce sallar la'asar, wanda mun dai ga abin da ake a ɗariƙa, musamman lazimin bayan sallar la'asar da ake yi, saboda lokaci ne mai tsada. To alhamdulillah, mun taru ne a wannan gari da wannan lokaci don Nuna farin ciki da samuwar fiyayyen halitta shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malami na Saidi Iklil ya riga ya gama bayani a baya game da abin da ake kira maulidi. Abin da ake kira maulidi ya yi muna fassara. Malamai kullum suna ta fassara muna, musamman Za'imul Harkati Tijaniya. Ana gaya muna abin da ake nufi da maulidi shine nuna murna da samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu kyauta da Allah ya yi wa al'umma da ta kai samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maulan Mushe Ibrahim yana ta maganganu, ya ce idan Allah ya yi ka ɗan Adamu, ka gode wa Allah. Bayan haka Allah zai iya da yiwo ka ɗan Adamu ya yi ka annabin wani cikin annabawa da suka gabata. To sai mu Allah ya yi mun annabin mu shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An ba mu fiyayyen annabawa, kuma aka ba mu fiyayyen waliyai, shine Maulan Mashak Tijani. Sannan kuma aka ba mu sahibul faida. Mun ji da yadda Maulan mu Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu yake bayanai lokacin da aka ga bunƙasa da yaɗuwa ta ɗariƙa. Maulan mu Sheikh Tijani ce a ba ku ga komai ba, sai lokacin da sahibul faida ya bayyana za ku ga inda musulunci bai kai ba zai kai shi, inda ɗariƙar ba ta kai ba zai kai ta, sa'annan inda hakikar ba ta je ba zai je da ita. Ma'ana Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu, wanda ya zo ne a duniya dan ya yi fassaran aya ta Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya ta Alƙur'ani, Ubangiji ya yi rantse-rantse guda tara zuwa na 10, inda ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai ce kad aflaha man zakkaha. To Maulana Shehu Ibrahim ya zo ne dan kowa ya rabanta, wanda ya tsarkake zuciyarsa to wannan ya samu babban rabo. Dama farkon Qur'ani da ya faro daga Fatiha da aka zo Bakara, sai Ubangiji da ya yi magana sai ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. To nan ayat ta faɗa muna kada aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake ta. Sallallahu alaihi wasallam da yake fassara wannan aya sai yana cewa ala wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Manzo Allah au kama qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce cikin gangan jiki na ɗan Adam akwai wata tsoka, wannan tsokar idan ta gyaru dukkan gangan jiki ya gyaru, idan wannan tsokar ta lalace duk gangan jikin ya lalace. Sai manzo Allah ya ce ala wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Wannan zuciyar in ta gyaru nan ne za ka ga mutum ya gyaru da shi da dukiyarsa da duk abin da ya makwabce sa, za ka ga ya gyaru saboda gyaruwar zuciyar. Maulanmu Sheikh Tijani radiyallahu anhu ya zo da wannan ɗariƙa ta jawo bayin Allah zuwa ga yadda za a tsarkake zuciyar. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana har ya ƙara gaya masa habbansa bayan an fito yaƙi, wasu suka ce yaƙin Uhudu ne, yaƙin Usra, an dawo an wahala, an yi kashe-kashe, waɗanda suka ji raununnuka da yawa a jikinsu. Manzo Allah ya ce rajana min al-jihad al-asghari ila al-jihad al-akbari, mun dawo daga yaƙi ba ƙarami ba, a mafi kankanta, yanzu za mu fuskanci yaƙi mafi girma. Sahabbai suka ce wanne ne ciki? Manzo Allah ya ce jihadun nafs, yadda za a yaƙi wannan zuciyar a dawo da ita, a tsarkake ta, a wanke ta, ta dawo tsaf. To wannan shine babban aiki. Maulan mu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu da yake ya zo gyaran zuciya ne, da saukowansa sai yana gaya ma duk duniya wata magana bayan ya riga ya yi maganganu da yawa, amma abin da ya fara sai ce abal qalbu illa an yakuna mutayyaman halifa garamin bin nabiyyi muhayyama. Ya ce wannan zuciyar tawa, tunda mai gyara ne, sai ya gaya ma duk duniya ya diro a kanta ne radiyallahu ta'ala anhu. Da ya diro kan zuciya ya ce wannan zuciyar tawa ba ta son komai, ta ƙi karɓan komai, komai bai da mazauni a cikinta sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To tun da gyaran daga Annabi Muhammadu ne, magana ta ƙare.
Dole ne duk inda ya shiga a duniya ya zama na ya zama safirun annabi. Da kansa ya ce ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati. Na ga manzon Allah gani na ya qazatan lama naman, ya tabbatar min cewa ni in yawo ne ambasadansa ne a duk duniya cikin halittansa. Shi yasa Shehu Ibrahim ya yawace duk duniya, duk inda ya je abin da yake yi sai ya dira akan wanda ake dira akan su masu ƙarfi, malamai tukuna. Ka san akan sallama ma mutum in Allah ya bashi kuɗi yanzu, da kaga wanda ya fi ka kuɗi dole ka sallama, saboda zai iya yin abin da zai yi da kuɗi baka iyawa. In ya hau motar da baka iya hawa dole ka yadda ga ubanka ya zo. In ya hau kujera a sarauta da ta fi taka dole ka yadda. To amma inda mutane suke da ja mafi yawanci shine in Allah ya ba mutum muƙami musamman a sha'anin Allah, to nan akwai ja. Yasa duk annabi da in ya zo duniya akwai ja, tunda kaga fiyayyen halitta wanda Allah bai yi ba kuma ba zai yi irinsa ba shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Da ya zo duniya, kamin ya zo sunan mahaifiyarsa Amina, Nana Amina, kuma sunan mahaifinsa Abdullahi. Ka kuwa ga sunan duka nashi ne. Abdullahi sunan mahaifinsa sunansa ne, inji Allah, wa annahu lamma qama Abdullahi. Mahaifiyarsa sunanta Amina min al'amni, amana. Shi da ya tashi aka haife shi a baladul amin, shine Makka. Wa hadha baladul amin. Da ya tashi mutanen garin ke kiransa Muhammadul Amin. Ba a taɓa yin mai gaskiya irin annabi ba, kuma ba za a yi ba. Amma saboda za a reni mutane, kuma inda ake renon mutanen nan a cibiyar duk duniya baki ɗaya, nan aka fara ɗiba aka yi. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Nan aka ɗibi ƙasar aka yi abin da aka yi, nan aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baladul amin. Da ya taso ana kiransa Muhammadul Amin. Gashi da kyakkyawan ɗabi'u ta kowane fuska. Manzo Allah baya da ɗabi'a ɗaya wadda ba ta da kyau. Mutane ke kiransa Muhammadul Amin. Har ya kai ko wanda duk yake da wata amana da baya son wani ya taɓa, annabi ake baiwa ya aje. Har sai da ya kai shekaru 35 a gurguje, malamai za su yi muna bayani. A lokacin da aka dawo aka sake gina Ka'aba, ana son a ɗauki Hajarul Aswad a mai da shi mazauninsa. Gaddama ta tashi ta rikice tsakaninsu, har ana son a yi yaƙe-yaƙe a tsakanin haka. Wani ya ce, jama'a, bayan Allah ya taimake mu mun rusa wannan ɗaki, muka gina, ba a samu rigima ba, yanzu ɗauko wannan Hajarul Aswad a mai da shi wajensa shine zai sa mu kashe junanmu. Ya yi ta magana, ya kawo ra'ayi, ra'ayin sadid, cewa yanzu jama'a idan mun yadda mu ajiye mutumin da ya fito ta nan, sai aka nuna daidai ƙofar Ka'aba, wanda zai fito ta wannan ɓangare, ko wane ne shi, in ya fito shi ya ɗauki wannan dutsen ya ajiye. Da manzo Allah ya fito, dan babu ƙura, da ya fito sallallahu alaihi wasallam, kowa na kallo, sai suka ce radina bil amin, mun yadda da amintacce. Amma abin mamaki, ran da manzo Allah ya hau kan wannan dutse ya fara kira, dutsen da kowa ke hawa ya kira, da ya ce ya kira mutane yana cewa ya bani kaza, jama'a kaza, kabila kaza, yan gida kaza, ya kira wasu. Ya ce da zan ba ku labari, law akhbartukum bi anna khaylan min wara'i hadha aljabal akuntum musaddiqiyya? Qalu bala ma darabna alayka alkadhib aw kama qala. Suka ce manzo Allah ya ce da zan yi muku ƙarya, bai taɓa yi ba, bai iya ba. Ya ce to yau da zai yi in ƙirƙiro ƙarya in gaya muku, za ku yadda gaskiya ne? Suka ce a ai baka taɓa ƙarya ba, ba mu taɓa jin kayi ba. To tun da bai taɓa, ba taɓa jin yayi ƙarya ba, ba zai yi ba kenan. Sai ya ce musu ni mai gargaɗi ne zuwa ga Allah, inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid. To daga ranan kiyayya ta tashi. Saboda haka duk wanda zai zauna a wannan kujera sai ya ga izaya daban-daban, abin da manzo Allah ya gani. Babbar kujera sai ya sha zagi, sai ya sha duka, sai ya sha ƙazafi, ƙarya ire-ire, babu wanda ba a taɓa yi ba. An yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam duk wannan, an jefe shi. An ɗauki wata rana yana nafila ya gindin Ka'aba,
Mafi tsiyatar mutane suka zauna, su Abu Jahil, su Uqbatu bin Abi Mu'ayt, su Walid bin Mughira da sauransu, suka yi shawarwari, wai manzo Allah yana sa goshinsa ƙasa yana nuna musu wai kasan idan mutum yana sallah kana zaune, in ya baka baya, kai zato kake yana gwada ma duwawunsa ne. Suka ce, "Ah, wa yake muna wannan?" Suka ɗebi kuɗi suka ba wane ne zai je ya je mahauta ko mayanka ya ɗebo kashin dabbobi da mahaifa da menene kayan kazanta, ya yo kayansa ya zo ya ajiye. Idan manzo Allah yana nafila a ɗauki wannan abin a danne shi da shi. Duk wannan sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda zai hau wannan bagire sai ya samu izaya ƙwarai, tunda khairul khalqi ya samu wannan. Wannan kuma babbar kujera ce. Ashaddukum bala al-anbiya, mafi tsananin waɗanda aka tilasta ma aka wahalar annabawa, iyayensu manzanni. To haka, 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 musamman ulul azmi minar rusul, balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka tunda ya zo haka zai sha wannan izaya. To abin ya gangaro, ya gangaro har wajen Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Da ya zo mun ga yadda aka yi duniya ya yawace, saboda ai manzo Allah ya ce ba hijira bayan an yi fathu Makka. To yanzu fathun kan fathi za a yi, kamar yadda alhamdulillah wannan gari na Asakwari dama yana nan da abubuwa, to amma yanzu wani fathun ya zo babba, saboda Allah ya kawo safirai guda biyu wanda suka dunkule suka zama ɗaya. Ga za'im kuma ya kawo mana za'imiya. Inda a ce duk kowannen mu zai zama na Allah a wannan gari, zai kai ba a garin nan ba, a Ghana gaba ɗaya. Ya ishe mu alfahari, za'imul harakatin Tijjaniya ne na Ghana gaba ɗaya. Ya ɗauko muna jinin Shehu Ibrahim gaba ɗaya kawo muna nan. Ya kamata duk ba la haula wala quwwata. Kai, wannan abin daɗin ya isa. Wannan kaga abu ne da Allah ya tun fil azal. To alhamdulillah, Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya zo zai yawace duniya, ba takobi bai riƙa ba, ba bindiga bai sani ba. Shehu Ibrahim a girman sannan bai taɓa nuna ma wani yatsa da hannunsa ba, ko da arne, balle fa musulmi, balle zagi, balle duka, babu. Kuma abin da ya tarbiyyantar da almajirai gaba ɗaya kenan. Kuma ya ce haka Annabi Muhammadu ya yi. Duk yawon da Shehu Ibrahim ya yi a duniya, ya jawo mutane da zukatan yake dira na malamai. Kasan zuciyar malamai ta fi kowace zuciya ƙazanta. Zuciyar malamai ta fi kowane zuciya ƙazanta, saboda wajen malamai ne ake samun girman kai, balle uwa uba hasada. Malami ne zai ga wanda ya fi shi, amma wai ya za a yi ya sake ya bi shi? To kai wanda kaga ya fi ka kuma ya zo, ka san babu abin da ake bayarwa yana ƙaruwa kamar ilimi da shiriya. Idan kana kan ilimi da shiriya sai kaga wanda ya fi ka ya zo, ai maraba ce ta gamu da ungwayya. Sai ka zo kurum ka duka a ɗiga ma da yawa, kai ma ka zama wani abu. Ruwanka a kofi, kaga mai bucket, ai sai ka yi haƙuri ka zo. Kai kuma mai bucket kaga mai rijiya, sai ka yi haƙuri ka zo. Kai kuma mai bucket, mai rijiya sai kaga mai ƙorama falale, kai sai kuma sai ka yi ƙoƙari ka zo. To in kuma aka zo teku ba, an gama ganin ruwa. Saboda haka da Shehu Ibrahim ya zo, ka san ashabu sahibul faiza, wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum. Kana zaton wannan ruwa, a'a, wannan kana zaton wancan ruwa ba ga hadari ake a malale ko ina ba. Je Accra, je ta maka ga yadda ruwa ke hauka, ba irin wannan ba. Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ma'an gadakan. To da Shehu Ibrahim ya zo sai ce, kamar ka ce an yi yaƙin Badar da Shehu Ibrahim ya ce, alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala. Sai aka tambaye Shehu Ibrahim, me yasa kake yin wannan? Ka hau duwatsu, ka hau garuruwa, ka jirgin sama, mota, me kake yi ne duk yawon da kake yi nan? Sai ya ce, alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala. Sai ce, arumu ridal bari, ina neman yardar mahalicci shine Allah. Lil surati dinihi, da in taimaki wannan addini nasa, wa ubrizu lil jilil jadid misala, ina son gwada ma zamanin da ke zuwan nan ga misali. Shehu Ibrahim ya zo ya kama duk ko ina ya yawace.
Ghana ya zo kuma yanzu ya sake wani fitowa wata daban. La ilaha illallah. To da da aka yi manya sun karɓa, sun ribatu, yanzu saura mu. Yanzu Allah ya yi muna wani abu, Allah ya sa shugaban limaman Ghana gaba ɗaya ya naɗa muna za'imul haraka na Ghana gaba ɗaya. To sai Allah ya yi wani abu, sai Shehu Ibrahim ya yi wani abu, sai ya ɗauko dama Shehu Ibrahim ya yi wata magana da aka zo wajen maulanmu Shehu Haruna Attijani radiyallahu anhu, ya ce duk mai neman shirya a addini ya nemi littattafansa ya karanta, zai shirya. Ai mun gane. Sai Allah ya bamu kuma jinin Shehu, ai maganganun waliyai suka yi magana ta ƙare. Shehu Ibrahim ya yi magana bai waiwaye, an gama da ita. Da ya faɗi haka, to sai maulanmu Shehu Haruna sai ya haifo muna, ya kawo muna za'imul haraka, ba kuma na Kumasi ba, a'a, na gane duka. Da aka yi haka sai ya rubuta muna, yana karantar muna almajirai. Abin ya ishe mu mamaki, musamman a Sakwari. Mu duba gashi nan, Allah zai iya ɗaukan wannan university a yi ta a Kumasi, sai aka kawo ta a nan a Sakwari. Allah na da wani nufin da yake yi a nan. Aka kawo mana university da za a karantar da 'ya'ya da duniya da lahira, a tusa su a duniya, a tusa su a Allah kenan, a tusa su a Annabi Muhammadu, a tusa su a Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, a tusa su a Shehu Ibrahim. To sai aka yi haka, sai aka ɗauko shi, sai ya ɗauko ya zo ya ajiye muna mazauni. Sai aka ɗauko muna Shehu Ibrahim aka kawo muna nan, ga kuɗi, ga mun san yadda tafiyar take. Wallahi yan uwa, an yi haka ne dan a nuna muna wani sirri, amma sirrin da ake nuna muna nan ana son a jawo mu ne a haɗa mu da Allah, a haɗa mu da Allah gaba ɗaya. Shine biwa wannan hanyar da aka kawo muna. Saboda muna 'yan duniya, sai aka kewaye su da wani abu sunansa kuɗi da kyauta da faraha. In ka duba za'im ko shi cikin murna yake. To da Allah ya yi wani abu ya kawo sai da Fatiha, in ka kalle ta duk wani minti za ga murna take yi, ba ta fushi, ita ma dariya take yi. Jan mu ne ake son a yi, a ba mu musulunci, a ba mu imani, a ba mu ihsani, kyauta. Allah ya taimaka muna. Maulan mu Shehu Ibrahim da ya yawace duniya bai zagi kowa ba, bai daki kowa ba. Abinda hannunsa na dama Alqur'ani, hannunsa na hauni tasbaha. In ba karatun Alqur'ani ake ba, tasbaha ake ja, annabi ake wa salati, salatan wa madhan minhu qarsatu jailama, aikin kenan. Saboda haka yan uwa a riƙe da kyau, wannan maulidin nan mai ma'ana ne mai yawa. Wannan budin da aka yi wallahi fathun ne Allah ya kawo mana. Idza jaa nasrullahi, sai ce me? Wal fathu. Nasrullahi bai zo mana garin nan ba? To wal fathu, an kawo mana fathu. Wallahi kar ku ce mace ce, wallahi kallabi ne tsakanin rauna, wallahi wallahi kallabi ne tsakanin rauna. Wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yan uwa musamman samari, an ba mu wannan kyauta balle tsafi, mu zare damtsin mu, mu zama wani abu a cikin abubuwan da maza da mata. Maza a riƙe sayyidi a sha a sha za'imul haraka, mata ku zo kusa kusa a sha. Wallahi ko maza mu zo kusa da sayyida mu kwasa, balle fa mata. Yanzu an yi fatihi, ba a Sakwari kaɗai ba, ba kuma shi kaɗai ba, Gane gaba ɗaya an kawo muna mu zo mu sha ne. In ba a zuwa wajen maza, to za'imin ya zo, in ba ku gane ba, ya yi wata fitowa. Wannan fitowa ce ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya kawo muna dan ya zama muna misali babba. In aka karanta Fatiha sai a karanta me? In an karanta Fatiha, wani sirri ne Allah ya buɗe. Alƙur'ani gaba ɗaya, littattafan duk da Allah ya saukar an naɗe su ne aka zuba su Alƙur'ani. Ƙur'anin gaba ɗaya aka naɗe aka zuba a Fatiha. Duk surar da za a karanta Alƙur'ani, Fatiha ta fita. Sannan wani abu Allah ya yi cikin Ƙur'anin kuma gaba ɗaya, akwai wata aya a ciki ta fi dukkan Alƙur'anin kuma, amma kuma ba ta cikin Fatiha. Fatiha ita ce uwa uba. Ayatul Kursi kuma ai ta fi duka, ita kuma Qur'ani ce, amma ba ta cikin Fatiha.
Amma an dunkule duk Qur'ani gaba ɗaya, an naɗe ne cikin Fatihatu. To tunda an samu Fatihatu, to an kawo Fatihu, ba ku gane ba, to yanzu Fatihatu ta zo. Fatiha da Salatul Fatih. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ya raya mu a son Annabi Muhammadu, ya kashe mu a son Annabi Muhammadu, zai tashe mu a son Annabi Muhammadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi.